An yi kira ga matasa da su guji aikata miyagun laifuka, inda aka buƙace su da su guji shiga bangar siyasa da daba don su zama masu amfani ga al'umma. Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Malam Nafi'u Salisu Umar ne wannan kiran yayin tattaunawarsa da abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanji.
Malamin ya ƙara da cewa mahimmancin matasa a cikin al'umma ba ƙaramin abu ba ne da ma cikin addinin Musulunci baki ɗaya. Don haka ya ba da shawara da su guji aikata miyagun laifuka.
Jan hankali ne da nasiha ga matasa a cikin wannan al'ummar tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ya kamata matasa su san cewa suna da wani matsayi a cikin addinin Musulunci. Matsayinsu ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ƙyale su haka ba, sura sukutun aka saukar a cikin Alƙur'ani, sura ce ta matasa, Ashabul Kahfi. Matasa ne waɗanda suka yi imani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Matasa ne da Allah Ta'ala ya ce suka yi imani da Ubangijinsu, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Manzo Allah sallallahu ya nuna muhimmancin rayuwa na matasa da yadda ya sa ake tarairayarsu, da yadda yake shiga cikin lamarinsu, da yadda yake horar da su, da yadda ya nuna muhimmancinsu. Saboda menene? Saboda matasa su ne ci gaban al'umma. Duk al'ummar da baka ga matasa ta riƙe al'amarinta ba, to wannan al'ummar ana iya ganin ta zo ƙarshe. Shi yasa Musulunci ya ba da muhimmanci ga matasa sosai yadda ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da matasa yadda ya kamata a ce matashi da ya taso a cikin bauta Allah yana da matsayi, matashin da ya zuciyarsa ta zama ta'allake da masallaci yana da matsayi. Dukkanin wannan irshadat ne da ake nuna mana na muhimmancin matasa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin matasan.
Ni shawarar da zan ba 'yan uwana matasa, ya kamata kamar abin da ya shafi shaye-shaye, wanda da shaye-shaye da abubuwa da wanda ba su dace ba da yawa suna faruwa a rayuwar matashi. Kowa in ya tashi ba shi da abin da yake nema irin rayuwar matasa. A kasuwa ne ko a ɗan siyasa ne ko masarauta ne, kowa matashi yake nema. Ya kamata mu matasa mu tsaya mu nutsu mu duba mu ga abin da ke faruwa. Saboda rayuwar matashi ta fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Duk inda za ka je maganar matasa ake. Saboda addinin Musulunci ma ya magana akan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce matashi ka mori ƙuruciyarka kafin tsufanka. Ya kamata mu mori ƙuruciyarmu, mu tsaya mu yi aikin alkhairi kafin girma ya cimma mutum. To a wannan shekaru ana samun abubuwa da dama. Matasa yanzu gaba ɗaya hankalinsu ya kan shaye-shaye da wasu abubuwa wanda ba su ne namu wanda za su amfane mu a rayuwarmu. Abin da ya kamata mu mai da hankali akai, in muka auna ita kanta wannan ƙasa da muke ciki Najeriya, wanda suka kawo ci gaba a cikinta matasa ne.
Eh, shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa ita ce lallai su tsaya su yi karatu, kuma su tsaya su nemi sana'a, su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin miyagun ƙwayoyi suna ɗaya daga abubuwan da suke wargaza rayuwar dukkan wani matashi. Daga nan ne mutane suke komawa ɓarayi, matasa suke komawa harkar daba, su je su yanki wancan, su yanki wannan, su ƙwaci wayar wancan, su kashe wancan. Duk abin da yake jawowa rashin aikin yi ne da kuma rashin ilimi. Domin da sun san Allah, da ba su dinga yin wannan ayyukan da suke aikatawa ba. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwana matasa lallai su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kamar inda kullum malamai da mutane manya-manya suke jan hankali da ma'aikata suke nuni akan cewa a guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Domin insha Allahu ta'ala da wannan ne za a samu a.
A ƙarshe wata uwa, Hajiya Maimuna Abdullahi Tayar, ta bayyana mana cewa lallai iyaye su dinga saka idanuwa akan 'ya'yansu domin kaucewa lalacewar zamani.
Wannan haƙƙi ne na iyaye da Allah ya ɗora mana a kan 'ya'yanmu. Wai ba uba ne kaɗai yake da haƙƙin ɗan 'ya'yayensa ba, har mu ma iyaye mata, musamman ma mu iyaye mata. Kusan ma haƙƙin 'ya'yayenmu a hannunmu yake.
Uba ya tafi nema, an bar 'ya'ya. Uwa ita ce dole mai kula, mai zuba ido ta ga inda ɗanta shigarsa da fitarsa da rayuwarsa. Haka za ta dinga zuba ido tana gani. Tunda dai uba shi baya kusa. Balle mu musamman ma mu iyayen marayu, mu ne uwar, mu ne uba. Dole tarbiyyar 'ya'yanmu ta ɗaura a wuyanmu. Amma dai yaro dai, musamman dai yaro da yake makaranta, yana yadda daga makaranta ya 'yar sana'arsa, da wuya ka ga ya ci karo da wannan ƙalubale ɗin.
Gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.